Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Allah yana umartanku, ya ku jagororin al'umma, ya ku shugabannin mutane. Allah yana umartanku ku sauke amana zuwa ga ma'abuta amana. Duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, billahi azimu, a kiyama zai je a ɗaure, zai je gaban Allah a ɗaure da sarƙa ta wuta zai je gaban Allah. Ka san me zai kwance shi? Adalcinsa. Ka san me zai kwance shi? Gaskiyarsa. Burinku ku cika aljihunku, ku sai gidaje a ƙasashen waje, ku yi ta yawo a ƙasashen waje, kuna barin talakawanku suna rayuwa ba su da makarantar da za su je. Ruwan sha, ruwan sha ya gagari mutane a wasu wurare, ruwa na sha. Noma, mutane da gonakinsu da dajinsu, su za su yi takinsu, su za su kai shanunsu su yi noma, ya gagare su, an hana su, an shuka musu 'yan ta'adda da gangan. Ban san ina ake so mutane su je ba, ko so ake ana tafiya ita mutuwa kan hanya, wallahu alam. Na farko, duk wanda yake shugaba ne a cikin al'umma, to ya riƙe amana, tun daga kan shugaban ƙasa hakan kansila, hakan shugaban masu shara, hakan shugaban 'yan bijilanti, hakan shugaban duk wani aiki da ka sani na ƙasa. Wallahi sai Allah ya tambaye ku, kai har monita a aji sai Allah ya tambaye shi. Da haka wannan aya ba a goge ta ba, ku sauke amanar da Allah ya ɗora muku. Ba abin tausayi irin 'yan siyasa da suka yi alkawari na faranta wa mutane, yau gashi ana ta bakanta mutane. Albashin mutane baya isan su, abincin da mutane za su ci ya gagare su. Yau kwanan shinkafa ɗaya ₦7,000. Ka buga lissafi, mutumin da yake da mata uku, huɗu, yake da 'ya'ya biyar, shida, bakwai, 11, yana ɗaukan albashin ₦30,000. A gidansa ana cin duk tsiyarka, duk talauci, ka ci kwano ɗaya da safe da rana da daddare. Kullum ka cire 7,000 sau 30, albashinka ba zai ishe ka ba. Da haka dole mutane suna cikin kaskanci da talauci. 7,000 kurin, banda abin da zai ɗora shinkafar, wata 7,000 ɗin take buƙata. Al'amura sun lalace. Gyaɗa yau, gyaɗa, masu gyaɗa suna ƙulla gyaɗa, irga gyaɗa suke. In an zo za ka sai gyaɗa ₦50, kowace gyaɗa naira uku uku ce. Ka je ka lissafa ka gani, mai sai da gyaɗa na bakin titi ɗin nan, ka ba da 50, za ga a naira uku uku ta tashi, ko ƙwaya ɗaya ₦4. Gyaɗa, gyaɗa, wallahi tallahi gyaɗa. Suga, yau mutane da yawa sun daina shan suga. Wani abu aka je aka samu yana nan, ba a ma bincike lafiyarsa ga jikin ɗan adam, ɗan kaɗan shi ake sa ake amfani da shi, an haƙura da shan suga. Kwanan suga ɗaya naira 7,000, 3,000, 6,000 da wani abu da sauransu. Ina za mu ji? Ka je kai wata guda kana zuwa kai aiki, abinda za ka je kai aikin ba zai ɗauki nauyinka a gidanka da iyalinka ba. Ba maganar rigar da za ka sa, ba maganar kuɗin haya, ba maganar kuɗin asibiti da za ka je ka kai iyalinka, babu wannan. Bai kamata shugabanninmu su duba wannan halin da ake cikin sauƙaƙa wa mutane ba? Kullum abubuwa lalacewa suke yi, ana wayyo Allah an shiga uku, so ake a kai mu cikin yaƙin basasa. Irin waɗannan bala'i da matsi fa shine ya samu ƙasar Libya, shine ya samu ƙasar Sudan. Yanzu kuke ganin ƙasar Sudan take cikin yaƙi, ai akan shugabanci ne. Ai gajiya mutane suka yi, aka je aka zuga wani ɓangare, yanzu duk ƙasar ta wargaje. Abinda fa ake nema a kai mu kenan. In yunwa yayi yawa, in talauci yayi yawa, in matsi yayi yawa, to mutane sai kaga sun fara fitowa bakin titi suna kone-kone. Daga kone-konen nan kuma ƙasa ta wargaje. Duk wani babba da ka sani, wallahi suna da bizar su a aljihunsu, suna da bizar su a briefcase ɗinsu, jakarsu. Da sun ji gari biri-biri, sai dai ka ji mutum ya tafi gidansa na Ingila ko ya tafi gidansa na Amerika. Kai ne talaka, baka san halin da kake ciki ba. Da haka kullum abin da muke gaya mutane, in kun ji wahala ku tuna Allah, kuma ku ƙara tunani, ku san ya kamata. Da haka an umarci shugabanni su sauke amana, su yi adalci a cikin hukuncinsu. An umarci su kuma mabiya kar su saba wa shugabancinsu, sai dai in an umarce su da saban Allah.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.